نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na Juma'a da gabatar da sallar Juma'a mai girma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ya tabbatar da digadiganmu. Yau ma kamar yadda aka saba, akan ɗan gabatar da huɗuba kafin liman ya zo. Yau tunasarwar tamu za ta mai da hankali akan abin da ya shafi kyautata niyya. Akwai batu na abin da ake cewa kyautata niyya. A matsayinmu na musulmai, ya kamata ko ya zama wajibi, kamar yadda malamai suka faɗa cewa kyautata niyya wajibi ne a wajen musulmi. Da abin da zai ya zama yana da wato niyyar abin da ya sa zai yi wannan abu. Hadisi ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kuma ɗaya daga ciki ko na biyun khulafa'ur rashidin, a Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Shi kaɗai ya rawaci wannan hadisi a cikin sahabban manzon Allah. A cikin hanyoyin da hadisin ya inganta, shine hadisin da yake cikin a littafin da muke karantawa tun muna yara makarantun Islamiyya. Shine hadisi na farko da ake cewa hadisi innamal a'malu binniyat. A hadisin ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi." Malam ya ce shaykhaini suka rawaito wannan hadisin. Ma'anar hadisin ko fassararsa a Hausa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin ayyuka wato ba sa tabbata sai da niyya. A innama, malamai suka ce littafi da tahsir, takaitawa kenan. Duk wani aiki da mutum zai, kowanne ne, in dai babu niyya, wato to aikin ba shi da makoma. Wato kyautata niyya ita take sanyawa Allah ya karɓi ayyukan bayi. Kuma wato a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wa man kanat hijratuhu", wanda hijirarsa ta kasance yayi ta ne dan Allah ko zuwa saboda Allah da Annabi, to ladan hijirarsa yana gurin Allah da manzansa. Haka na wanda ya hijira zuwa daga wato tafiyar da ake yi ta hijira, ya tafi dan wata mata ko dan ya samu wani duniya, to ladansa yana can. In ya samu ya aure ta, shikenan, kuma bai aure ta ba, to dai ka ga ba shi da ladan wannan aiki ne. Shine malamai suke sharhi akan wannan a hadisi, wanda shi ne za mu tattauna a kai a cikin ɗan wannan takaitaccen lokaci in Allah ya yarda. Na farko za mu ɗauki wato jumla ta farko ko kuma kalma ta farko, domin malamai suka ce shi wannan hadisin yana daga cikin jawami'ul kalimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato tattara kalmomi, kalmomi ne da suke ‘yan kaɗan amma suka ba da fa'ida mai yawa.
Cikin malamai, kamar yadda wato Sheikh Salih ibn Uthaymin yake kawo a cikin littafin da ya sharhin Arba'una Hadis, yake cewa wannan hadisan da shi da ɗayan guda ɗaya wanda na Aisha ta rawaito, duka musulunci yana kewayawa a kansu. Shi wannan hadisin na kyautata niyya yana magana kai tsaye mafi yawa akan abin da ya shafi ayyukan zuciya. Shi kuma wancan hadisi na Nana Aisha na cewa man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddun, shi kuma yana magana ne akan ayyukan da suke na gabbai. To da haka musulunci gabaki ɗaya akan wannan abin ya kafa. Ayyuka na zuciya da ake cewa a ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To da haka wannan gaba ta farko shine aka ce al'amal. To ma ma'anar al'amal? Jam'i ne na amal, wato bayani ne na duka ayyuka da ake yi. Su kuwa malamai sun raba aiki zuwa biyu. Akwai aiki da ake cewa wato a'malul qalbiyya, ayyuka na zuciya, wanda wayannan galibinsu su ne muke wato a waɗuwa a kansu, kuma su ne malamai suka fi ba wa muhimmanci fiye da kowane aiki da za a yi na gabbai na zahiri. Misali, a cikin ayyukan zuciya akwai abin da ake cewa at-tawakkul, ma'ana dogaro ga Allah. Ka dogara ga Allah, wannan aiki ne na zuciya. Akwai abin da ake cewa al'inaba, kamar yadda al'amura zuwa ga Allah, wannan a zuci ne zai fara, domin malamai suka ce wato al'amalul qalbiyya, a'malul aljawarih taba'un ne ayyuka na zuciya. To su na gabbai suna bin ayyukan zuciya ne, sai abin da zuciya ta gama yankewa sannan gaɓoɓi suke aikata. Saboda haka ana gabatar da ayyukan zuciya kana a zo magana ta aikin da ya shafi wato aikin gabbai. To na daga cikin ayyukan zuciya shine al'inaba, mai da al'amura zuwa ga Allah. Na daga cikin irin wannan ayyukan su ne alkhashiya, khashiyatullah, tsoron Allah a cikin zuciya kafin kai wani aiki na zuci. Shi sa ake so wato mutane su daina koya ‘ya'yansu tsoron kansu, su ringa koya musu tsoron Allah. Saboda idan ka koya wa yaro tsoron Allah, to ko kana nan ko baka nan, ba zai bari gaɓoɓinsa su aikata abin da Allah baya so. Saboda haka na daga ciki haƙuri ma, asabar, koya wa zuciya haƙuri a kan bin Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin ayyuka da ake yi a zuciya. Da akwai ayyuka da yawa waɗanda suka shafi zuciya ba a ganin su, wannan dai a matsayin misali. Da sai kuma ayyuka na gabbai, kamar aikin da ya shafi gabar da aka ce ta fi kowace gaba aiki. Malamai sun tattauna tsakanin ido da kunne da harshe, wanne ne ya fi wani aiki? Wasu malaman suna ganin aikin gaban da suka fi kowanne yawa shine aikin harshe. Wani yana ta yawan magana, ya ta magana, ya ta magana, ya ce, ya ce, ya ce. To ya sani duk wannan abin da yake faɗa aiki ne wanda yake yin sa da wace niyya yake yin wannan magana. Haka zalika idanunsa, ya gifta ya yi nan. Shi sa su malamai suka ce kamar ido ma ya fi aiki a cikin gaban da suke tare da kai, saboda duk girmawarsa da yake yi, aiki yake yi. Kuma shi ma yana daga cikin ayyukan da Allah yake consider kallon da kai, da wace niyya kai wannan kallon. Abin da ka kalla, da wace niyya ka kalle shi? Wannan abin da ka ɗauka a waya kana kalla, da wace niyya ka kalle shi? Saboda haka akwai kunne, shi ma ayyuki yake yi na ci. In ka ga dama ka saurari abin da yake zai maka amfani, ko ka saurari abin da bai da amfani. Allah ne yana kallon niyyarka. Allah niyya yake kallo a wajen abin da ka saurara. To sannan kuma sai fito ragowar gabbai, su hannaye, su ga wato ƙafafuwa da shauransu. To dai idan ɗan adam ya fahimci wannan cewa ayyuka abu ne wanda yake da faɗi, abu ne wanda yake ya shafi kowace gaba da take cikin jikinka.
To duk wannan ayyukan da za ka yi, Allah ya ce a cikin hadisin da manzan Allah ya faɗa, ya ce innamal a'malu, shine al'amalu. To sai gaba ta biyu shine anniyat. To niyya, wato abinda malamai suka fassara shine abinda ka yanke a zuciyarka kafin ka aiwatar da shi, ka yanke al'azum kenan. To wannan daga cikin abin da za mu fahimta mai muhimmanci a ƙarƙashin wannan shine a ta hanyar niyya ne ake bambance ibada da al'ada. Ana iya bambance al'ada da ibada ta hanyar niyya. Misali, kaga yanzu cin abinci al'ada ne, don kowa yana cin abinci. Akwai wanda zai ci abinci kawai yayi al'ada, ko lada ɗaya ba zai samu ba. Akwai kuma wanda in ya ci abinci saboda kyakkyawan niyyarsa ta cin wannan abincin sai ya samu lada, sai ya zama ya tashi daga al'ada ya koma ibada ta hanyar me? Ta hanyar niyya. Shi sa malamai suke cewa wato amalu ahlil gafala, wato ibadatu ahlil gafala adatu, wa adatu ahlil yaqadha ibadatu. Akwai mutanen da saboda gafalar da suke yi, in za su yi abu ba sa yin niyyar da ya sa za su yi abin, sai su yi abin da yake ibada ne ma, amma kuma ya zama ba su samu lada ba, ya kuma al'ada. Akwai kuma mutanen da saboda a faɗaki suke ko da yaushe, duk abin da za su aikata sun san niyyar da ta sa za su aikata abin nan, sai su yi abin da yake al'ada ne, amma kuma sai ya zama musu ibada. Yanzu misali, neman kuɗi asalinsa menene? Al'ada ne. Neman abin da za ka rayu ba al'ada ne, saboda kowa yana yi, kowa yana fafutuka, ko dai ka bi hanyar da ta dace ka nema, ko ka bi hanyar da bata dace ba, dai ba wanda yake zama baya neman abin da zai rayu. To a wajen wannan neman abin da za ka rayu, sai ka ga wani ya mai da shi ibada kawai ta hanyar kyautata niyya. Misali, yanzu mutum ya tafi kasuwa, nan ne ake neman kuɗi kai tsaye dama. To sai ka tafi kasuwa da niyyar ka samu kuɗi, dama kana da fushin wasu sun zo wuce ta unguwarku a zaune da manyan motoci da riguna sun daga gilas, wani yayi wani fenti a makotanku, kana so dama ka wuce haushi, saboda haka ka shiga kasuwa. Saboda haka duk neman kuɗin da kake wannan babu lada a ciki, saboda niyyar da ka tafi da ita ta kece raini ce. Amma sai wani ya tafi kasuwa da niyyar ya samu abin da zai kare kansa da kai ya ci haram, da niyyar ya riƙe iyalansa kansa da masana roƙon mutane, da niyyar cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni kowa ya nemi halalinsa, da makamancin irin wayannan niyoyin. To sai kaga mutum duk tafiyar da yake fita daga gida ya tafi neman kuɗi sai ya zama ibada yake. Haka zalika aure, haka zaka ga wani ya zo zai yi aure don kece raini, ya auri mace don ya sata a gaban mota, ya auri mace don a ce tasa ta fi kyau, ya auri mace don ya gaji kuɗin babanta. Irin wayannan auren al'ada ne, ba shi da wani lada a ciki. Amma auren da ka yi da niyyar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunnarsa ce yin aure, ko kuma ka yi aure don kawai kai ma ka kare kanka daga zina, to kaga kawai niyya ce ka canja. Bambancin da aiki iri ɗaya za ku yi. In ka je neman matar ba za ta gane ba, iyayen da ba za su gane ba. Kai ne a niyyarka za ka sa wa kanka cewa abin nan ya zama maka ibada ko kuma ya zama maka al'ada. To haka zalika in ka ɗauko abubuwa da yawa da muka yi ta bayani a kansu, malamai kuma suka yi ta yi, shine kamar hatta sa rigar nan da kake gani, asalin sa riga al'ada ne. Shi yasa muka yi bayani wani lokaci cewa a cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake aiki ne na ɗabi'a, da haka wannan asalinsa ba addini ba ne, ba ma shi da wani hukunci. Kawai mutum ya je ya fitsari ko ya je ya kama ruwa, wannan duka al'ada a ɗabi'a ce. Shi yasa wasu masu ke cewa wai an rawaito hadisi wai Annabi na fitsari a tsaye, wai shi ne laifin. To menene dan an yi fitsari a tsaye? Ana ga mutum malam, waye ce sai an tsuguna za a yi fitsari? Wane ne ce sai an tsuguna? Fitsarin ma ladabi ake masa. Shi fitsari ɗabi'a ce, in ta kama ka, yadda kar ka ɓaci ake so kai, kar ka ɓaci yadda za a yi, kar ka ɓata jikinka. In ka ga tsugune, In kai ba za ka ɓata jikinka ba sai ka yi. In kuma a tsaye ne, kamar yadda ake sa wani abu fitsari, za a gan shi a tsaye wanda za ka yi ka gama abinka, to wai ce sai ka tsuguna. Har wasu masu ke ganin kamar wani abu ne mai aka faɗa na rashin ladabi. To fitsarin ladabi ake masa? Allah ya gafarta mala. Kawai dan dai ku har zawa mutane aƙidar su. Saboda haka ba wani abu ba ne wannan da ya wuce ɗabi'a. Shi sa na gaya muku wani sati da ya taɓa wucewa, an taɓa samun saɓani a cikin sahabbai. Manzo Allah sallama a cikin wato taron aikin haji, sai a filin Arfa ya gaya musu, ya ce: "Khudhu anni manasikakum, duk aikin da za ku yi na aikin haji, ku kalla daga guri na, ku riga shi za ku kwaikwaya." Aka tawo daga Arfa za a tafi Muzdalifa. Ana towa hanya sai ɗabi'a ta ɗan adantaka ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma'ana sai fitsari ya kama shi, sai ya ɗan fita daga jama'a, ya je kamo ruwa, ya zo ya sake alwala, kuma ya ce da abin da ya abu shi. Saboda haka daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Umar sai ya zamanto duk sanda zai taho daga Arfa zuwa Muzdalifa sai ya tsaya ya kama ruwa, ko baya jin fitsari sai ya tsaya ya kakaro. Sahabbai suka ce: "A'a, wanda baya jin fitsari ya za a ce sai ya tsaya ya yi fitsari? Shi ma kama shi ya yi fitsarin." Saboda haka wannan baya cikin abin da yake addini. Wannan menene sunansa? Al'ada ko ɗabi'a ce ta ɗan adam. To haka zalika sa kaya, kamar yadda muka faɗa, sa riga da irin tufafi da ake sawa, wannan ana sa su ne asalinsu al'ada ne, ba wani ibada ba ne. Shi sa gari zuwa gari za ka ga kowane irin mutum da akwai irin rigar da suke sa. Kuma idan ka sa wacce ba su ita suke sa ba, to kai ne mai laifi a wurinsu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya taso cikin mutanen da suke sa rawani, suke sa wato rida, rigar da ba ɗinkakkiya ba, kuma suke sa izar, su ɗaura zani, shi ma kawai sai ya assimilating ya shiga ciki. Amma ba da ba sai mu ce ai wando ya fi kare, ya fi zani. To kaga yanzu mutumin da ya zo ya ɗaura wando a cikin wannan al'ummar tamu da wanda ya je ya ɗaura zani, waye daidai kenan? Waye daidai da wanda yake sa zani yanzu a cikin al'ummar mu? Annabi dai zani ya ɗaura, mu kuma wando muke sawa. To waye ya yi sunna a ciki? Mai sa wannan ne yake yin sunna ko kuma mai ɗaura zani ne yake yin sunna? Har yanzu ba wanda ya ce komai. Eh, ba magana sunna a ciki. Akwai kuma sai dai kawai amsa ce zaɓi ga tiga wataƙila ka eh to al'adar mu ce sa wando, al'adar sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shikenan, yanzu sai ka ɗauko al'adar suka zo kai a nan, kai sunna ko wanda ya yi al'adar da muke a nan? Wanda ya sa wando shi ya sunna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da a cikin mutanen da suke sa wando ya zo, da shi ma wando zai ɗaura. Amma da ya zo a cikin mutanen da suke ɗaura zani, sai ya me? Sai ya ɗaura zani. Saboda me? Ya nuna maka in ka zo ka tarar da mutane suna yin al'ada, in bata saba wa addini ba, to wannan za ka yi. Saboda in ka ware daga cikin mutane sai ka zama daban kai kuma sai ka kawo rabuwa kan mutane, sai ka kawo rabuwar abin da ya shafi abin da ba wani abu ba ne. Saboda haka dai malamai suka ce bin al'adar mutane a abin da bai saba wa Allah ba shine sunnan manzon Allah. Shi yasa manzon Allah da ya zo sai sa zani, saboda shi suke sa, kai sa abin da ba shi ake sa ba kuma ya zama ya ware daban. Wannan shine abin da za mu kalla a asali. To amma kaga yanzu sai ka zo kai wannan da niyyar ka sa riga da wando irin tamu, da niyyar ka kare al'adarmu, domin manzon Allah ya koyar a aikace cewa yin al'adar mutane shine sunnarsa. Za ka samu lada ko ba za ka samu lada ba? Innamal a'malu binniyat. Shi sa wani ke cewa wai annabi ai bai sa wandon ba, saboda ai yana faɗa da masu ɗage wando, an ce a ɗage wando, wai annabi bai sa wando ba. To bai fahimci me ake cewa libas ba. Ai an ce libas, kowa da libas ɗinsa, kuma wando da izari da rida'i da kaza duk yana cikin libas. Saboda haka dai a taƙaice muna ba da misalai da irin wannan saboda mu fahimci cewa wato akwai mutanen da za su yi abin da yake al'ada ne, amma sai ya zama addini saboda kyakkyawan niyyarsu, saboda koyinsu da manzan Allah. Ko da kuwa asalin abin ana ba shi hukunci a matsayin mai kawai al'ada ne kawai na halas. An fahimci wannan ko? To a ƙarƙashin wannan kenan niyya. A ƙarƙashin ta kuma malamai suka ce ita kuma niyya mushina a zuci take, ba sai an faɗa da baki ba.
Ba dole ba ne niyya sai ka faɗe ta da baki. Malamai ma sun ce faɗar niyya da baki bid'a ne. Dan abin da za ka yi kawai ka kudirce a ranka, ka je ka yi abinka. Shi yasa wani makaho ya zo daga Najd, wata kissa da ake kawo, malamai suna maimaita ta a littattafansu. Wani makaho daga Najd ya zaune a masallacin harami, sai ya ji wani mutum ya shigo zai sallah azhar, ya ce Allahumma inni nawaitu an usalli salatar zuhri, wato arba'u raka'atin iktida'an bil imam al masjid al harami. Duk wannan labarin ya bai yi fusata makaho ne ce shora kuma ka gaya masa kwanan wata yau shi daga wata kuma watan da muke da shekara, sai ka ƙarasa masa kwanan wata ka gaya masa. Tun da dai sai ka gaya masa sallar da zaka yi da ruku'in da zaka yi da limamin da zaka yi da masallacin da zaka yi sallah. Wani haka ya ƙi lissafo saboda ya fahimci shi a ganin saniya wai sai an faɗe ta. Shi yasa idan ka koma a koyarwar magabata tun daga kan sahabban manzon Allah zuwa tabi'ai, in ka yi kasa za ka ga su niyya a wurinsu abu ne wanda ya shafi zuciya. Da haka wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din. A cikin zuciya ake kyautata niyya. Saboda haka duk abin da zaka ko ka fito fili, yanzu yara sun fahimci ni wani abu na addini bai ina ganin wasu yara irin social media in sun yi ba daidai ba aka yi musu faɗa, sai su ringa zuwa suna cewa su da Allah suka dogara, su kaza kaza kaza, ba fa daidai ba. Amma sai ya mai da abin wata gaba, wai shi ya dogara ga Allah. To da wace niyya ka faɗi wannan? Da niyyar an gaya ma gaskiya ba za ka ji ba, ba wani dogaro da Allah ne. Saboda haka abin da ake jan hankalin mutane a kai shine su kyautata niyya. Duk wani wanda zai je kawo wani abu wanda ba wannan ba, to zai sa ka komar da abin da yake addini. Ka ko yau Juma'a ɗin nan, kaga ai ana sa a sa fararen kaya, haka ake so ai kwalliya a to masallacin Juma'a. To sai kai wannan abin da niyyar al'ada, dama yau Juma'a ce, ba za ka samu lada ba. Amma idan ka yi da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka samu lada. Haka zalika kamar mutumin da ya zo wankan janaba, yana da janaba a cikinsa, in ya waɗa ruwa, malamai suka ce ko kudu dubi lalle ya waɗa da niyyar janaba, to shikenan wankan ya isar masa ya abin nan ko ya saki shawa. Amma lokacin da kai dan kana jin zafi kuma da janaba a cikinka kuma duk ka wanke ko ina, amma kai saboda niyyar zafi ne ya tashe ka, ka je ka watsa wannan ruwan, ai baka yi wankan janaba. To haka za ka yi ta bambance al'amura ta hanyar niyya. Kuma niyyar nan kamar yadda malamai suka faɗe ta, suka ce ba sai ka furta da bakinka ba. Duk da wasu suna ƙoƙarin su kawo shubha, don wannan shubha ce. Ce ai ga nan an ce in za ka yi aikin haji sai ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan, ko mutum ya ce ai ya furta. Malamai tuni sun yi raddi akan wannan. Wannan ba niyya ba ce. Wannan daidai yake da ka zo za ka tara sallah, za ka kabbara harama, Allahu akbar. Ka ga wannan Allahu akbar ɗin da ka furta, ai alamun da kake nuna ka shiga sallah yanzu. Saboda haka wannan kabbarar harama ita ce a matsayin waccan wato talbiya da za ka yi ta farko, wadda za ka nuna alamun ka shiga aikin hajji. Saboda haka wannan ba zai zama hujja wani ya ɗauko shi ce wannan yana daga cikin abin da za a ce an yi amfani da shi wajen me, wajen abin da ya shafi a talaffuzu bin niyya ba. Da haka dai malam ya zo nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.